Sauraron mu, kamar inda kuke ji a koda yaushe kuna jin mu da manya-manyan baki a cikin wannan fili namu wanda muke hira da manya-manyan supporter da kuma 'yan dambe yara da ƙanana. A yau muna da shahararren babban bakonmu, wato wanda za ku ji mu da shi a wannan lokaci, wato a wani babba daga yankin Benin, za mu ce na babban a ɓangaren supporter da ɓangaren Gurmaɗa. Duk dai da haka dai za mu so mu ji daga bakinsa kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora a wannan lokaci. Wato Alhaji Buba, muna tare da kai a cikin wannan fili namu wanda za mu tattauna a wannan lokaci. To Alhaji Buba, muna so kai wa mutane cikakken bayani a farko da inda kake da kuma ainihin matsayinka ma ɓangaren Gurmaɗa kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora.
Gaskiya ne. To, an tashi lafiya, ko in ce an wuni lafiya?
Lafiya kalau.
To, jama'a al'umma musulmi, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana
Na'am, na'am.
Sunana Chairman Buba Bature daga Benin.
Na'am. Chairman.
Ni dai mutumin jihar Sokoto ne.
Na'am.
Amma ina supporter.
Na'am.
An yi lokacin da ana dambe nan Bini da Gurma da Jamus suna haɗe a lokacin.
Na'am.
To a lokacin muna arewa gaba ɗaya aka aje, ba Gurma da ba Jamus ana. An san sunan daban-daban ne, amma kuma ana group ɗaya lokacin ana fighting din kudu.
Na'am.
A lokacin kudu gaskiya suna da yan dambe ba irin yanzu ba.
Na'am.
Akwai irin su Shagon Jarmai, su Sifiyanu, su Kwarkwada, su Kunari, ga sunan dai suna da yawa lokacin.
Na'am. Na'am.
Bangaren munan ko akwai suna Bacirawa, su Horo, su lokacin Sani Sangon bai bar dambe ba.
Na'am.
Irin su Shagon Ɗangero, Sani Bahagon na Ali, Sani Gurumaɗa, su na Dutsen Mari.
Na'am.
To lokacin muna support ɗin kudu gaba ɗai.
Na'am.
Kafin na muna support ɗin arewa.
Na'am.
To daga baya saboda canjin yanayi sai aka samu aka ware dambe. Lokacin sun nemi su ware damben.
Na'am.
A lokacin Shagon Ɗan Daga ya zo sai Ali faɗa ya ce a ware.
Eh.
To akwai wani tsohon soja, Allah jikan musulmi, Allah ya mai rasuwa. Dan jihar Kano ne, ana ce mishi Ahmed Kof Soja, shine ƙungiyar damben.
Na'am.
To shine mu kuma ɓangaren mu arewa ya kira mu, ɓangaren Gurma da ya kira mu ya ce to kun yi abin da ke tafiya, muka ce a ba a warewa.
Na'am.
In ma za su ware su bari sai gaba.
Na'am.
To Allah sa dai aka tashi haka, daga baya kuma a kwana a tashi har aka zo aka ware din.
Na'am.
Yanzu dambe gaskiya alhamdulillah, dambe an samu ci gaba.
Na'am.
Saboda in sun gyara sana'ansu su za su fi kowa jin daɗi.
Na'am. Alhaji Buba Bature.
Na'am.
Mun ji a bayaninka inda kai batun cewa a lokacin ana tare tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da Jamus, kuma mun ji inda kai wa masu saurare bayanin cewa kana yankin Sokoto. To yanzu Alhaji Buba zai iya gaya wa masu saurare cewa inda aka ware ɓangaren Gurmaɗa yayi ko kuma ɓangaren Jamus yayi?
A ni ina Gurma ko lokacin ko da ake tare ina Gurma, amma da yake ana haɗe.
Na'am.
A da yake ina support nasu.
Na'am.
Don Shagon Ɗan Tagaye ba inda ba mu je da shi ba.
Na'am.
A lokacin sun yi dambe da mai caji ya buge shi, abin ya taɓa mu.
Na'am.
Muka yi ƙoƙari dai muka yi fighting, to Allah dai bai sa ya samu yar ƙarfi fansan ba har damben ya ta tashi.
Na'am.
Daga baya Shagon Ɗan Gero shi ya zo ya buge mai caji.
Eh. Na'am.
To amma dai ko a lokacin gaskiyar magana ni ina Gurma.
Na'am.
Don tun ana dambe Ibadan Ali Zuma ya sani.
Na'am.
Saboda Ali Zuma mun san juna da shi tun yana dambe tun a Ibadan.
Na'am.
To ko a lokacin ni gaskiya ina ɓangaren yankin, ina ɓangaren Gurma da supporter na wasa.
To Alhaji Buba Bature, mun ji kana yankin Gurmaɗa. Mun ga majority a inda ake faɗa Sokoto za a ce ita ce jami'ar dambe, kuma an ga inda ake faɗa duk wanda ya fito daga yankin Sokoto za a ga Jamus ne. Ko me ya kai Alhaji Buba Bature ɓangaren yankin Gurmaɗa yake sha'awar Gurmaɗa?
Gaskiya akwai abin da ya kawo ni ta sashen.
Na'am.
Kuma Ali Zuma ma ya sani.
Na'am.
Akan group ɗin su Bahagon Dutsen Mari da Marigayi Shagon Ɗan Gero.
Na'am.
Da Sani Bahagon Ɗan Ali. Da Bobon Gidan Magaji ya bar dambe, ya bar fitowa. Da yaran su Husaini da Sanin Gurmaɗa.
Na'am.
A wannan group nasu gaskiya shi ne shawa.
Na'am.
Har ya zama ra'ayin dambe na ya rinjaya a Gurmaɗa.
Na'am.
Kuma abokanina da muke tare da su nan, waɗanda muka yi kusanci da su gabaki ɗaya ɗinsu, suna ɓangaren support na Gurmaɗa.
Na'am.
Ainihin su duk 'yan yankin Kebbi ne. Ni kuma da yake muna hulɗa tare da su, kuma da yake kasan yawanci Gurmaɗa yawancin su duk kusan kaman in mun ka zauna muna fulatanci da su, kamar irin Shagon Ɗan Gero, Ali Faɗa, su wannan Bahagon Gwade, dukan su dai duk muna irin yare haka da suna fulatanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma a lokacin gaskiya a ɓangaren Jamus ni babu mutum guda wani wanda nake da wani hulɗa da shi, sai dai Horo.
Na'am.
Horo muna hulɗa da shi ko a lokacin.
To Alai Buba Bature, mu ajiye wancan lokaci mu dawo wannan lokaci. A wannan lokaci akwai yaran ku, za mu ce su Gurmaɗa, kamar mu ce Dogo Mai Takwasara, wanda ana ganin cewa a dambe yanzu dai Dogo ya gagara a kan dambe, kuma ana ta mutane suna faɗa Dogo ya ci lokacinsa, ya ma ci na wasu, kuma yana wannan
Gaskiya ne.
Wasu suna ta tunanin cewa bai yi ritaya ba a cikin wannan dambe da yake yi, hatta kai ta kawo yanzu waɗanda da suke jin tsoron Dogo, amma mutane sun ce yanzu gashi an kamar Alƙanin Bello, Dogo da ya yi masa kisa bakwai, amma yanzu an ga ya sawo Dogo a gaba, yana ganin kamar zai farke wannan guda bakwan da Dogo Mai Takwasara yi masa. Me Alhaji Buba Bature zai ce a wannan lokacin?
Eh to gaskiya musu ba Kano, duk yawancin masu supportan kallon, duk yawancin masu
Na'am.
da yawa wanda ya san me ake niyya da dambe, dambe lokaci ne. Kana ji na da kyau ai?
Ina jin ka, Alhaji Buba.
Dambe lokaci ne, mutum baya lokacin shi yayi lokacin wani.
Na'am.
Ballantana su yaran matasanmu na yanzu.
Na'am.
Ba sa lasin irin na baya.
Na'am.
Don kaga 'yan damben baya a can baya da dan dambe zai irin shekaran nan 7, 8 har 10 yana tashe baka ya kwanta ba.
Na'am.
Su kuma 'yan damben mu na yanzu nan ba kowaye ma zai a samu yayi lasin irin wanda Dogo Mai Takwasara yi ba.
Na'am.
Don kaga Dogo Mai Takwasara, ni ina ga kila lokacin da yake yana dambe.
Na'am.
Gaskiya ya ɗan jima yana ɗan lokaci.
Na'am.
Da yawanci yanzu waɗanda yake dambe da su duk kusancin ya riga su dambe.
Na'am.
To kaga shi ma kusan sai in ce lokacin shi ya fara wucewa, ka san komai yana da lokaci.
Na'am.
To kuma kamar yadda ya tashi, kaga a sani na ni a tunane na ya ma hi Garkuwa lasin.
Na'am.
Don kaga Garkuwa ɗan tashin da ya na ɗan shekara 2 zuwa 3 ne, amma Dogo ko nan Bini ya zo lokacin farkon fara tashin shi.
Na'am.
Ya bar nan ya wuce Lagos. To tun a wannan lokacin shekara 7 zuwa 8 da ya wuce.
Na'am.
Gaskiya Dogo cikin tashi yake.
Na'am.
To kuma ita dambe ka san love ce, kana iya ka koro mutum kana samun sa'a shi. Shi kuma Allah ya ara mai lokaci, shi ma sai ka isko ya dawo, shi ma Allah ya ɗora shi a wurinka.
Gaskiya ne wannan.
Don dambe ne da Ali Kanin Bello, gaskiya mun sha gani da yawa wanda yake in sun yi Ali Kanin Bello baya cin nasarar damben su.
Na'am.
To amma mu tunanin mu supporter abokin dambenka wanda yake abokin dambenka ne, wanda ka taba buge shi don ya rama ya buge ka ba wani matsala ba ne, amma a tunane na ni.
Na'am.
Don kai ka fara mai kamin ya yi maka.
Na'am.
To kuma matsalar mu da 'yan wasan mu yanzu, ko da ka nemi shawarin su, ka san akwai supporter na hili, akwai supporter na ɓoye.
Na'am.
To mu ire-ire mu ne supporter na ɓoye, mu ne ya kamata a ce irin supporter waɗanda ake jin tsoron su. Don in dai ɗan dambe zai kira mu ya ba mu report akan da ya ba mu report akan za a buga dambe wuri kaza na gasa da sati 2 a gaba ko sati 3 ko sati 1 ma. Za mu ba da gudunmuwa namu iya ƙoƙari, ba sai mun zo ba.
Na'am.
Za mu iya ƙoƙarinmu. To na yanzu ko ka yi magana da su ga abin da an ra'ayinka ko kuma ka musu da shi. In ka kira ka yi magana da su, to bakin nan inda ka kira ka yi magana da su ba za su neme ka ba.
Eh.
To mu kuma wani lokaci hidimomi sai su yi muna yawa, in mu yi wannan alkawalin ma sai mu zo mu manta a kai.
Na'am.
Sai daga baya can abin sai ya zo muna. Kuma ka nemi lambar su ba ka samu. In ka kira lambar su wani lokaci ba ka samu. Ba su da takamaiman namba wanda yake gashi garantin. Shi za ka kira su ka ji resort me yake tahiya, an ɗaga ko kuwa a ba ɗaga ba, za a yi ko kuwa ko ba za a yi ba.
Na'am.
Kaga ko dan nan an ka sani Autan Mamman da Dogo Abuja.
Eh.
Dogo kamin ya baro gida.
Na'am.
Na kira lambar shi ba ta zuwa. Na kira lambar shi ba ta zuwa.
Na'am.
To a dalilin supporter nan akwai yarinya diyan margayi.
Na'am.
A lokacin da aka sa wasan Dogo da shi da Autan Mamman.
Na'am.
Ni ana sa wasan nan ni a zuciya na nace da wahala a yi damben nan.
Na'am.
Mutane ba za su bari ba ko kuma shi ta ba zai yi ba.
Na'am.
Don Autan Mamman madambaci ne amma baya dambe irin na bahagon 'yan sanda. Yana da ɗan fargaba a zuciyar shi. Amma Allah ya ba shi lokaci.
Eh, kana ina?
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
To lokacin da aka sa damben nan Dogo tun shina gida muka yi waya da shi, in ka tambaye zai ce ma gaskiya ne. To kuma ya gaya mai. Na kira Alhaji Yaya Kashankari, shi ma mun yi magana da shi ya ce gaskiya ne. Na kira wani mai gidansu daga can gida, Ɗan Gero. Ɗan Gero ce eh lalle gaskiya ne, ga su ma a mota za su yo Abuja.
Na'am.
To kuma mutane sun sa ransu ga wannan wasar. To ka san Allah bai kaddari ayi abu ba wanda isa ya sa ayi.
Na'am.
Yake Allah bai kaddari wasan ba kuma aka zo aka daga ta to. Kaga ni na ji daɗin yanda shi a watan Mamman yayi, sannan shi ma Dogo na ji daɗin bayanin da yayi.
Na'am.
Don yaro in ya baka girma yace shi ba zai wasa da kai ba, to kai
Na'am.
mutuncinka sai mutuncinka yayi kima a wajen ci.
To Alai Buba, akwai mutanen da suke cewa Dogo gani yayi kamar ba zai iya kaiwa a hannun yaron ba, kuma sannan kuma sai ga Dogo ana faɗa haka, sai ga Dogo ya zo, kuma da Dogo zo sai ga kuma yaron ya fito da kansa ya ce ai mai gidansa ne, gashi gashi kuma Dogo. Alhaji Buba Bature me zai ce da wannan?
A nan Bini ma nan inda muke nan ɓangaren Jamus.
Na'am.
Ka san sanin su kauta na arewa ai.
Eh.
Muna nan tare da shi.
Na'am.
A nan Bini ma abin da suka ce Dogo ba zai zo ba. Akwai cikin yaran Kudawa suka ce wallahi Dogo zai zo. Ko da za a buge shi zai zo.
Eh.
To ni ma na yi wannan magana na ce gaskiya Dogo zai zo.
Na'am.
Ko da za a buge shi din zai zo, kuma ta kasance hakan din.
Eh.
To, ka san ita dambe mutane supporter wasu ba su da fahimta harkar wasa, kawai abinda suka gani ga idon suke wani da shi.
Eh.
Ba sa tuna abin da aka yi baya.
Na'am.
Shi yaro yana iya buge Dogo, Dogo ma yana iya buge shi.
Na'am.
Don dambe ita haka ta gada, ba gare su yaro ya fara buge babba ba.
Na'am.
Kaga lokacin da Horo ya buge Mai Kasa, kaga ai kowa ya san Mai Kasa ba tsaran shi bane.
Na'am.
Amma da yake lokaci ne, kaga wannan ba abin mamaki bane.
Haka ne.
Don yaro yanka ce yana tashe to zai iya buge yaro, wasa'an shi zai iya buge babba na sama da shi.
Na'am.
Kaga shi Autan Mamman shi ke neman suna wajen Dogo, ba Dogo ke neman suna a wajen shi.
Na'am.
To kaga rashin wannan wasa ya zama musu alheri, shi Autan Mamman ya ba shi girma, ya ba shi mutunci, shi kuma Dogo ya riƙe mutunci irin daidai a yanda mutane suke tunani. Amma ka san su yan dambe wani na da naci, wani bai da naci.
Na'am.
Kaga kaman Dogo a lokacin da yake yan
Na'am.
Kana ji na?
Na'am.
Da Allah ya sa irin lokacin Bahagon Dutsen Mari ne, Bahagon duk zai sai sun yi damben nan da shi da Auta Mamman, in dai har lalle Auta ya furta ya ce zai dambe da shi.
Eh.
To amma Dogo shi sai ya tsaya ya yi lissafi, a ya yi kara kamar irin yadda yaro ya yi mai karan. Ka san ko su ɓangaren manyan su.
Na'am.
Margayi Shagon Ɗan Gero.
Eh.
A lokacin yara biyu a kudu da suka taso.
To kada Manta kada manta kan manta, Alhaji Buba.
Na'am.
Na ji ka ce murgayi Shagon Ɗan Gero, amma mutane masu saurare za su zo su gane, idan wasu da yawa wanda su musamman wanda suke garin Abuja suna ganin Shagon Ɗan Gero, Ɗan Geron wancan shine wanda Allah ya wa rasuwa ko kuma Shagon Ɗan Geron, dan ka bambanta musu.
A'a, Shagon Ɗan Gero shi Allah ya wa rasuwa. Ɗan Gero yana na aika hira da shi.
Yawwa, Ɗan Gero yana nan, yawwa, shine dama nake.
Yawa to To shagon shi, akwai shagon shi, yaron shi.
Na'am. Eh, shine wanda Allah ya ma rasuwa.
Su ɗaya da Mai Takwasara.
Na'am.
In ka tambayi shi Mai Takwasara zai gaya ma garin su ɗaya, don wani lokaci in ni kira Mai Takwasara ban same shi ba.
Na'am.
Shi marigayi Shagon Ɗan Gero akwai iyaci wadda yake ita kaɗai Allah bayi a duniya. Ita nake kiran lambar ta, muna waya da ita, bata san ni ba, ban san ta ba.
Na'am.
To muna waya da ita, nake tambayan ta, ta ce mini eh, lalle Dogo ya dawo, ina gida.
Na'am.
To nan ne nake ji labari in yana gida, in kuma ya fito ta ce mini a'a, Dogo bai dawo ba.
Eh.
Da shi da Bahagon Aliyaro, ka san duk yan gari ɗaya ne, duk yan ginga ne.
Na'am.
Yawwa.
To yanzu Alhaji Buba, ya zaka, a baya mun ji kai wata magana.
Na'am.
Ya za a yi ka kwatanta mana jarumtar Garkuwar Cindo da kuma Dogo Mai Takwasara?
A gaskiya ba za a haɗa jarumtarsu ba.
To misali waye ya fi jarumta?
Jarumtarsu kowane da ɓangaren inda yake.
Na'am.
Don Garkuwa ya zo nan Bini tun ina ɗan ƙarami, bari ne nan da ya je Ogere.
Na'am.
Ka san gari yana karɓan mutum.
Eh.
To da ya je Ogere gaskiya ya tashi, nan ne ma ya fara tashi, ya yi tashi sosai a wurin.
Na'am.
To bayan shi jarumtar shi ta biyu, damben da an kai na neman sarauta ɗin nan.
Na'am.
Kaga Garkuwa ko da baka son shi.
Na'am.
Ko da baka son Garkuwa, ko kana kudu ko kana Jamus, ka san a wannan damben Garkuwa ya yi ƙoƙari kuma ya ci sarauta a yanda ya kamata a ci sarauta.
Na'am.
Don kaga wannan mutum ukun da ya dambe da su.
Na'am.
Ba wanda an ka ce ya ba shi kisa direct. Mu mun gani a waya, ya buge Bahagon Yan Sanda, ya buge Ebola, ya buge Ali Kanin Bello.
Na'am.
Gaban idon ka aka yi haka aka yi ko labari ne?
Eh, haka ne.
To kaga ana son irin cin sarauta irin wannan, ba wanda za a ce ai Ali Kanin Bello yana Katsina ya bugo waya bai samun zuwa, sai a ce an fitar da shi.
Eh.
To kaga a lokacin dukansu sun zo.
Na'am.
Kuma Allah ya taimake shi ya tsallake, don Allah ne ya taimake shi, ba wayon shi ko dubaran shi ba.
Na'am.
Yawwa, to kaga ya yi ƙoƙari a wannan wurin, ba a cewa bai yi gwaninta ba, amma a daɗe kaman a riƙe wuta a daɗe.
Na'am.
Gaskiya Dogo ya fi shi.
Ok, Dogo ya fi shi dogon zamanin kenan.
Gaskiya wasu a baya da niga Dogo ya yi dambe da su, gaskiya lokacin Garkuwa ƙarhi ne ba zai kai ya yi dambe da su ba, kamar irin su Shagon Shago, wannan ɗan Jamus ɗin nan, Bahagon nan.
Eh.
Ai ka san Dogo ya buge shi.
Eh.
Ko baka taba gani?
Na'am.
Akwai bidiyon.
Na'am.
Yawancin kamar warin damben irin sa'annin su wanda suka yi dambe da su Sanin Gurumada.
Eh.
Yara yaran nan masu ɗan taso wannan warin su Shagon Aleka.
Na'am.
Duk waɗannan ɗaɗɗaya damben da an kai Sokoto, ɗaɗɗaya cikin su nan duk Dogo ya buge su.
Na'am.
Kaga lokacin kuma shi Garkuwa bai wada tasowa ba.
Bai taso ba, na'am.
To kaga kuma har yana neman shi ya ɗan low, batur ɗin shi yayi low, kuma Dogo shi kuma har yanzu shi na nan dai akan lokacin.
To yanzu kana ganin cewa kamar yanzu batir ɗin Garkuwa ya yi low kenan a wannan ƙadamin da ake ciki.
A ai ka san kai kanka ka san musu ba wai dambe ne ba irin na da ba ne yanzu. A baya inda an ka hito irin yanda Autan Mamman yayi mai a cikin wata 3 ko 4 ya buge shi nan a wuce can ya je ya zo ya buge shi. A baya kana ganin zai faru?
To yanzu Ale Buba, me kake ganin ya kawo haka?
Lokaci ne, Musbahu.
Na'am.
Lokaci ne, mutane ma suna kucece suna cewa Garkuwa bai da respect, bai mutunta na gaba da shi. To Ba shi ne ba, kawai lokaci ne. In Allah ya baka aron lokaci sai ka daɗe kana yi, kuma lokacin da Allah ya yanka ma da ya zo baka isa ka tsallake wannan lokacin ba.
In ya ƙare shi kenan.
Kwarai kuwa, amma in dai a ce rashin mutunta mutane ko rashin jin maganar mutane ko rashin jin shawara, ai irin wannan rashin mutunci bai kai ga na Dutsen Mari ba, ko kwatan kwatan shi bai kai ba.
Na'am.
To amma ka gan Dutsen Mari ai ya ɗebi lokaci.
Na'am.
Don ko muƙabular da suke yi ta damben shi da na Horo.
Na'am, yau wato
Kowa ya sani.
Yanzu misali kamar yadda ake maganar jarumta tsakanin Horo da na Dutsen Mari. Wato Alai Buba, ya zaka kwatanta mana wannan jarumtar tasu?
To gaskiya duk waɗanda aka yi fire da su a bayanin.
Na'am.
Na yi gamsuwa da magana Alhaji Buda Kaiwa.
Na'am.
Don Alhaji Buda Kaiwa ya yawo da su, nan ma Bini ya zo da su gabanmu nan. Kuma dukkan su ba wanda bai dambe a nan ba.
Na'am.
To amma kowane da inda ya gwaninta shi. Ko ba ka son Horo, ka san Horo. Ni guru ma ne.
Abdul. Na'am. Abdul.
Kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Ni guru ma ne. Amma ko ina guru ma na san Horo gwani ne.
Na'am.
Ko ba gane ba?
Eh.
To amma ba a haɗa gwaninta su da shi da Bahago.
Na'am.
Kowane da ɓangaren inda kike da gwaninta irin tashi, kamar bayanin da Alhaji Buda Kaiwa ya yi.
Na'am.
Don kaga Horo kamar irin yawan tara ma mutum kisa gaskiya ne, irin su Sifiyanu, su Kwarkwada, su Kunnari, to gaskiya ya tara kisa a kansu da yawa.
Na'am.
To amma shi kuma a waɗanga da na lisa hama ba wanda bai buge shi ba.
Ba wanda bai buge
shi Horo.
Eh.
Kwarkwada ya buge shi, Sifiyanu ya buge shi, Kunnari ya buge shi. Akwai yara na bayan su irin su Autar su Kido, su Dangar.
Eh.
Duk waɗannan sun yi dambe da shi Lagos zuwa Abuja, duk sun yi dambe da shi kuma ya bubbuge su, ba bai buge su ba, kuma sun buge shi.
Eh, na'am.
To kaga Bahago irin waɗannan kai a tilis ma in yi ma ƙaramin takaita ma ƙaramin bayani.
Na'am.
Idan ka tambaye Sani Bahago ɗan Ali, ka kira shi ka tambaye shi.
Na'am.
Ko Ali Zuma, in dai Ali Zuma zai faɗa ma gaskiya.
Na'am.
A dambe ɓangaren kudu da Jamus.
Na'am.
Wallahi waɗanda sun ka buge Bahago ƙirgaggi ne.
Na'am.
A kudu ni waɗanda confirm mutum uku ne.
Wanda suka buge Bahago.
Bahago.
Na'am.
Wanda dai ni nake da tarihi, wanda ban san wani ko ayin wani wanda ban sani ba.
Na'am, kamar wa kenan?
Sarƙa ya buge shi.
Na'am.
Amma ya rama shi, yadda dalilin sarƙa ya haukace lokacin.
Na'am.
Na biyu, Kwarkwada ya buge shi kisa uku, ya buge shi biyu Lagos, ya buge shi ɗaya Kano.
Na'am.
Sannan Sifiyanu bayan ya gama wahal da Sifiyanu, yawa Sifiyanu kisa ba a lissahi, har dambe festival ya ci koyi da Sifiyanu.
Eh.
To gadda zai barin dambe bayan ya yi ciwon hannu, an yi dambe tafa aka ce Sifiyanu ya buge shi.
Na'am.
To a kudu waɗanda nisan sun buge Bahago na Dutsen Mari, ni dai wanda na ji labari, tun wani abu ana yi wanda ba a yi kusa da mu ba ko kuma ba mu ji labarinsa ba.
Gaskiya ne.
To a ɓangaren Jamus.
Na'am.
Shi kan shi Sani Bahago mun yi hira da shi.
Na'am.
Ya ce a ɓangaren Jamus kamar mutum uku ne suka buge shi, waɗanda shi dai in ba ya manta ba ne.
Na'am.
To ya kira min sunansu, ni na manta ma, akwai Shehu Lamba, akwai wani yaro Shagon Buhari.
Na'am, na'am.
To ɗayan ne nan manta, amma Shagon Buhari kuma shi Bahago ya rama kisan ɗin, za a gan shi, ina gama an tura shi ma na gan shi, ya buge Shagon Buhari a Sokoto.
Na'am, na'am. Wato Alhaji Buba, a yanzu misali a ƙarshe wani shawara za ka ba wa musamman 'yan gurma ɗanku?
To, ni dai shawarar da nake ba su ita dambe abin nan da ake dukan mu da shi, a ce muna asiri, muna babu wani ɗan wasa wanda bai son asiri sai dai wanda bai samu ba.
Na'am.
Amma mutane suna magana su ce Gurmaɗa ba abin da zai yi dambe sai ya yi asiri, aikin su asiri su wa mutum kaza. To ba wata wasa a duniya wadda za ka yi baka nemi asiri ba. Mu a sanin mu ba wata wasa wadda za ka yi baka nemi asiri gare ta ba, sai dai in baka samu ba.
Na'am.
To Abin da nake ba su shawara, duk waɗanda suke da masu gidaje.
Na'am.
Wanda suke da masu gidaje, in suna da wasa wadda ta shahi sananniya ko wadda suke da ɗan fargaba a wajenta.
Na'am.
Su dinga neman shawara, su kira su. Mutum ko bai ma komai bai ce Allah ya ba da sa'a, wannan addu'a ita ma za ta iya taimaka kariya.
Na'am, gaskiya ne.
Wallan tana na san akwai waɗanda ke taimakawa da wani abu, ba sai sun faɗa duniya ta ji ba.
Gaskiya ne.
To kaga akwai wani yaro da ya yawa yaran mu walakanci.
Na'am.
Ana ce ma yaron dan gidan Alhaji, ni wallahi ban san shi ba, a waya ɗaya nake gani shi.
Na'am.
Amma za a zo a ɗauko kisa kisa a jera, a zo a nuna min.
Na'am.
Bangaren mutanen mu mazauna Benin nan Jamus dinga nuna min, su ce ai Gurma yanzu sun mutu ba. Ce kai kumanta, wai su abin da suke akasari da shi kaman ba wani wanda zai taso a yanzu lokacin wanda zai buge wannan yaron. To a lokacin gaskiya na kira su Dogo har Garkuwa, duk mun yi waya da su.
Na'am.
Nike musu to ka abin nan haka abin da ke tafiya yaron nan fa, ni na je muku likin abin da ke tafiya, ko da ban san shi ba kuma ba mu haɗu da shi ba. Amma in Allah ya yarda.
Na'am.
In Allah ya yarda babu wani ɗan wasa wanda zai sa ku gaba haka wallahi ya fita. Nace na ba ku lokaci. Dan lokaci na ya kusa karewa.
Na'am.
Ce sai an dawo gaba ɗaya ku da ya buge ko wani ku sai ya buge shi.
Na'am.
Ya faru ko bai faru ba?
Eh, haka ne tabbas.
To kaga wannan ba sai na faɗi wasu abubuwa a baya ba.
Gaskiya ne.
Kasan shi in za ka wa mutum abu kawai kai mai saboda Allah, bai sai ka ce na yi kaza na zo kaza, irin yanda wasu ke magana na yi kaza na zo kaza ba. Mu supporter ne wanda muke son yin supporter, mun san me ake niyya da supporter.
Na'am, gaskiya ne.
Yawwa.
To Alhaji Buba, Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Shine bayani.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji tattaunawar mu da Alhaji Buba Bature, wato da ke garin Benin, a shugaba misali za mu ce a babban supporter na ɓangaren Gurmaɗa a wannan lokaci. Mun gode, Allah saka da
Rubos ga nan, wallahi mai rubos ya samu a ciki, ga nan, gashi nan fa. To ga dai dan nan fa, wannan mai rubos din mai bakin wando na ga alama fa.